وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن، وهو على كل شيء قدير.
Allah ya maka albarka. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, ka tuna lokacin da Allah ya ce ya kai Isa dan Maryama, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, shin kai ne kan kace wa mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata a matsayin alloli guda biyu koma bayan Allah? Qala subhanak, Annabi Isa ya amsa ya ce tsarki ya tabbatar maka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, ban isa ba in faɗi wani abun da bana da haƙƙi a kansa, in kuntu qultuhu faqad alimta, idan ni ɗin nan na kasance na faɗa to ai kai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, ka san abun da ke cikin raina, ni ko ban san abun da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, ya Allah kai ɗin nan fa kai ne masani na dukkan gaibi. Ma qultu lahum, ni ba abun da nace musu illa ma amartani bihi, sai dai abun da ka umarce ni in faɗa. An i'budullaha rabbi wa rabbakum, na ce da su ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, kuma na kasance mai shaida ne a kansu a lokacin da na kasance ina tare da su. Falamma tawaffaitani, amma yayin da ka ɗaga ni ka raba ni da su, kunta antar raqiba alaihim, sai ka kasance kuma kai ne mai kiwo a kansu. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai ɗin nan kai ne mai shaida akan dukkan komi. In tu'adhibhum, idan kai musu azaba, fa innahum ibaduk, to ai su bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in kuma kai musu gafara, fa innaka antal azizul hakim, to lalle kai dai kan kai ne mabuwayi kuma kai ne mai hikima. Sai Allah ya ce qala Allah, sai Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, wannan ranar fa ita ce ranar da masu gaskiya gaskiyarsu za ta musu amfani. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da waɗansu aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinsu har abada. Radiyallahu anhum, waɗannan sun yarda da Allah, waradu anhu, radiyallahu anhum, waɗannan Allah ya yarda da su, waradu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah. Zalika, wannan abin da kaji an faɗa, huwal zalika, wannan abin da aka ambata, alfawzul azim, shine rabo mai girma. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin, mulki na sammai da na ƙasa duka yana ga Allah ne da kuma abin da ke tsakaninsu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah shine mai iko bisa dukkan komai.
Allah ya cika mana ayoyin nan na suratul Ma'ida da gaya mana ƙarshen abin da zai faru cikin tambayoyin da zai yi wa Annabi Isa alaihi salam. Allah zai ce wa Annabi Isa ɗan Maryam, ka tuna ni'imomin da na maka wanda na ambata? Eh, lalle na tuna. Ka gaskata cewa waɗannan ni'imomi daga gare ni suke? Lalle na gaskata ya Ubangiji, dukkan ni'ima zuwa gare ka take. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To ya kai Isa ɗan Maryama, mutane sun riƙe ka a matsayin Allah, za a ce ni Allah, a ce kai ma Allah, wasu su ce ni Allah, uwarka ma Allah. Shin kai ne ka ce wa mutane su faɗi wannan maganar? Ka san wannan maganar tana da girma, a ce ma wani ba ni ba a ce masa Allah, a ce wa wani ba ni ba a ce masa Ubangiji, bayan waɗannan ni'imomin duk ni na maka, kuma na ce ka je ka nuna musu ne don su gane girma na ba girman ka ba, don su gane isata da buwayata ba taka ba. Kuma wannan dama ce da na baka wanda ban ba da wani ba daga cikin talikai. Wannan bai zama dalili da zai sa su ƙara gane girmata ba, sai su ƙasƙanta ni kuma su ce kai kuma daidai da ni kake. Ya kai Isa ɗan Maryam, kai ka gaya wa mutane wannan? Annabi Isa sai ce subhanaka, ya ce Allah tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ai bai dace ba ma, bai cancanta ba ma, wane ni in faɗi abin da bani da haƙƙi a kai. Annabi Isa saboda ladabi wa Ubangiji da girmama Ubangiji ba zai ce lam aqul zalika, Allah ni ban faɗa ba, sai ce ya Allah ban isa in faɗi abin da bai dace ba. Ku dubi girma na Ubangiji a wurin Annabi Isa ɗan Maryam. Yaya mutum zai ɗauki wannan bawan Allah mai daraja a wurin Allah, mai girmama Allah da irin wannan, wanda Allah zai tambaye shi ma ya kasa iya ba da amsa direct, sai dai ya faɗa indirect saboda tsananin ladabi, kuma ka ce shi da Allah duk ɗaya, ko ɓangare ne na Allah ko ɗan Allah? Ta ya za a yi haka? Innakum lataquluna qawlan azima, maganan da kuke faɗa fa babba ne, in ji Allah. Intahu khairan lakum, ku daina wannan maganar, shi yafi muku alheri. Allah ka sa su gane su daina. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Isa sai ya ci gaba da cewa ya Allah in na faɗa ai ka sani, in ban faɗa ba ma kai ka sani, sai dai ka ba da shaida a madadina. Kai ka san abin da ke cikin zuciyata, ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Sannan mutanen nan ma da suka faɗi wannan abun, kai ka fi sanin abin da ke cikin zuciyarsu, ni ban sani ba, ballantana in san naka. Ya Allah kai ne masanin gaibi, Allah ka sani. Wannan yana nuna shi ba zai ce ya Allah ban faɗa ba, amma Allah don ya ji tausayinsa sai na cewa Allah ka sani, in fa na faɗa, in ma ban faɗa ba Allah ka sani, ban isa yau a gaban ka ma in ce ni ban faɗa ba. Ni fa ba abin da na ce musu illa abin da ka aike ni, ni ko abin da ka aike ni shine ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Kamar yadda tun ranar da aka haife shi ana ɗaukansa a cikin zanin goyo ya ce kala inni Abdullah. Ku sani tun yau kada in girma in yi wani abun mamakin ya sa ku ce ni Allah ne ko ɗan Allah, inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Don haka a yanzu ma wannan abun haka na gaya musu tun ina ƙarami, kuma har na bar su akan wannan nake. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, zan iya ba da shaida akan su ne na abin da na kasance ina tare da su. Su wane wane sun karɓi sako, su wane ba su karɓa ba, wane ma sun nemi kashe ni, wane sun nemi su mun shari kaza, wane sun nemi su gice ni, wane sun nemi kaza, su wane wane kuma sun yi imani. Qalu amanna washhad bi annana muslimun. Hawariyawa waɗanda suka yi imani su sun ce sun yi imani. Don haka zan iya ba da shaida akan wannan, amma wanda ba wannan ba ba zan iya ba da shaida ba. Falamma tawaffaitani kunt wa anta ala kulli shay'in shahid. Ya Allah, da ka raba ni da su, kai ne mai ba da shaida akan abin da ya faru daga baya. Yaya suka yi? Sun yi imani ba su yi imani ba? Daga baya ma sun zo sun canza abin da ni na aiko su da shi, ai ni aka aiko ni da shi, sun canza, ban sani ba. Sannan daga baya da suka zo, shin me suka mai da ni? Sun duka bauta mun. Ai ni kan ka riga tawaffaita ni, ka riga ka ɗauke ni, ai wani abun kai ka fi sani. Suna ta bauta mun, ni ba abin da na ga musu ba kenan, kuma sun yi bana nan. Inda ina nan ba zan bar su ba. Inda duk lokacin da nake nan abin da nake ga musu shine ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Jama'a an fahimta? To shine Allah madaukakin sarki, Annabi Isa ya ce in ka musu azaba bayinka ne, in kuma ka yafe musu in ka ga dama, yanda ka ga dama, ban isa in sa baki ba, sai yanda ka ga dama ka yi da su ya Allah.